Alhamdulillah dai, kamar yadda kowa ya sani, abinda aka ce karen bana shi ke maganin zomon bana. Don haka Sanata Sa'idu Ɗan Sadau, ai ma alhamdulillahi, Malam Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya ma karrama ka, ya darajarta ka. Da ma ya ce kana sanata, Malam ya karanta ba, you are nobody by then. Kawai big for nothing kake. Sannan wa abbai san ka hito ka faɗi musibun da ke faruwa a yankinka ba? Ƙarya ma na ya faɗa? Eh? In kun taɓa a nan Zamfara da Sokoto da Kebbi, muna cewa wargi duk wargi ne, amma banda zungura uwar miji taɓarya. Daɗa wala Allah sauran Hausawan Najeriya ko arewacin Najeriya ko ma duniya za su gane. To wargi duk wargi ne. Rashin kunya ba wai abu bane su, shi yasa zamani ya zo da irinmu almajirai. Mu ne almajiran zamani, daidai da tsohin banza, daidai da tsohin zamani. In kuka yi rashin kunya, mu tayan muku a yan arubta, yan okada ne mu. Mu ba masu ilimi ba ne ga sun Malam Yusuf Sambo Rigachikun Sheikh. Wallahi, wallahi, Ɗan Sadau, billahi lazi ko shugaban ƙasar Najeriya ya san Malam Yusuf Sambo Rigachikun dattijo ne. Malam yana kariya ga taɓa darajar malamai da almajirai. Don girma Allah, Sa'idu Ɗan Sadau, baka jin kunya? Menene ba ku waɗa ma Abdulaziz ba lokacin da ana fafutukar cin mutunci? Sannan ƙarya ne abin da aka faɗa. To wallahi ba wai Ɗan Sadau ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, ban san when last ka shigo cikin Zamfara ba, ko da 'yan karanan boda Zamfara. Wawa, jahili, ɗan iska, marasa mutunci, rashin mutunci ya iya shege, balantana wanda adda abun. Eh? Wanda bai san mutunci ba, abun kunya. Yanzu don girma Allah, Sanata Ɗan Sadau, me za ka ce ma bayan Allah da muke zaune tare da su waɗanda ba musulmi ba a Najeriya akan bawan Allah na abu? Ai wancan mutunci addinin za ka diba. Yau suwa ne ba mu da yadda manzanni, ba mu da annabawa, babu sahabbai, ba tabi'in, babu tabi'i tabi'ina tare da mu. Bayan Allah nan su ne ƙala Allahu ƙala Rasulu. Ire-iren su ne fa manzan Allah ya ce idan duniya ta zo ƙarshe, Za a wayi gari babu ilimi, ma'ana daɗa ilimin Alkur'ani ko na gaba ɗaya babu ilimi. Allah zai tafiyar da ilimi gaba ɗaya ya wuce, ya shahe. To abinda ake nufi a nan, ba wai a waye gari ba ne wai a ce a nan take babu, a ilimi zai tafi da rasa malamai waɗanda suke faɗa mutane gaskiya. Yanzu kenan mutum kada, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sanata, ba sani ba za ka ci ba. Wallahi summa tallahi, na rantse da girman Allah, wallahi in ina shakkaka, to ina shakkar gyalan matata. Balantana irin shakki sun mulkatu. Wallahi duk wanda ce ta mutuncin malanta, ga 'yan daudu ga ƙasa, 'yan luwaɗi, walakantacce Allah, ga sunan ɓarayi, sai malamin addini. Saboda wato Allah ya tsare ba maka a matsayinka na musulmi, Allah ya baka iko ka yi istighfari. Yau da jama'ar duniya, duk inda musulmi yake, wallahi sanata, ana yaudararka. Wallahi tsinuwar da ake maka ta wuce wuri. Mace ce za a gani fasika, karuwa, amma tana tsine ma albarka saboda ɗaya abin da ke yi ma malaman addini. Yanzu duk ba ka da abun reni da cin mutunci sai malaman addinin musulunci, su ne za ka kaskanta. Be very careful, very careful. We are ready for anybody. Please, I use this word, please. Kindly respect yourself. When you say you are going to disgrace or insult our ulama, we are ready for you. You will be embarrassed. We are going to tarnish your image. I'm telling you. We are more than you expect, what you expect. The followers, we have thousands of followers who are not happy with the decision you made to remove somebody, a scholar, imam, from his exercise, or let's say from his duties, or for the leading prayer in that mosque, that Apo legislative quarters. As a Muslim, Dansadau, you are not supposed to do this. Look at how thousands of people, millions of people around the world, not only Nigeria, not only Niger or Cameroon, or even in America, I had some citizens of America, they were insulting you, abusing you for what you did.
You came out openly and do something that, you know, even uneducated person cannot do that. Uneducated. You quote some ayahs, verses of the Quran, which you are not, you know, following the teaching of what you are quoting. It's like you are not even respecting the Quran sef. But you know what you did is, you know, I don't know what to even say. I call it what it is. It's a shameful for you. Somebody from Zamfara. We have people are respecting us. Because Zamfara, Sokoto, Kebbi, we are all the same. We are one. That's why some people are calling us na Shehu dan gaskiya an kai. Okay. That's our slogan. That somebody from Sokoto or Zamfara or Kebbi, they were just for truth. They are ready to say the truth because nothing but the truth. And then you as a leader, we take you as a father. We take you as a father. But you misbehave. It's shameful what you did. Don't forget that you are a father, you are a grandfather, you have children, your own children, and then you have in-laws, and then you have people around you who are your well-wishers. But I didn't expect you to do what you did. You made a mistake. It's a shameful. What are you going to achieve? For you to lead idiot people, uneducated people, to embarrass Islam. This thing, what you did is like you are embarrassing our religion. I know. And then it happened that some of Christians, I saw their comments. They were not happy for what you did. Because what they said is that Imam you remove, he said the truth. But why? Why remove him? Well, what